خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 4 miladiya 2022. A yau muke ci gaba da karatu a cikin Suratul Baqara. Jiya mun ƙarashe karatu a cikin tafsirin aya ta 30, wacce Allah ta'ala yake cewa, kuma yi tafsirin ƙarshe, wa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wayannan gaɓoɓi na wannan ayan su ne muka karanta, muka yi sharhi a kansu a jiya. Mun yi bayanin tasbihi, ma'anar shi, da hamdala ga Allah, da takdisi ga ani Allah ɗin, da kuma ma'anar tsarkakewar da mala'iku suke wa Allah ta fuskoki guda biyar. Duka da muka yi bayani a wannan a karatunmu da ya gabata. Yau insha Allah za mu ɗora a aya ta 31. Ma, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala, bayan wancan tattaunawa da aka yi tsakanin Allah da mala'iku, bayan Allah ta'ala ya ce musu inni a'lam ma la ta'lamu, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Sai Allah ta'ala yake cewa wa allama adamul asma'a wa allama adamul asma'a kullaha. Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adamu sunaye duka. Thumma aradahum alal mala'ika. Sannan Allah ɗin ya bijirar da wa'annan sunaye zuwa ga ainihin mala'iku. Faƙala, sai Allah ta'ala ce an bi'uni bi asma'i haula. Ku bani labarin sunayen wa'annan abubuwa ɗin in kuntum sadiqin. In kun kasance masu gaskiya ne ku akan wancan ikirari da kuka yi. An fahimci wannan? Tunan bayan wancan tattaunawa da aka yi, Allah ta'ala ya halicci annabi Adam alayhi salatu wasalam. Da can labari aka ba mu, is qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ba a riga an halicci shi ba. An bayyana wannan ko? To yanzu an riga an halicci annabi Adam din.
Kamar wacce aya da Allah ta'ala ya ce iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa iza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. To an riga an yi halitta din, yanzu an gama. An halicci Annabi Adam daga waccan ƙarshashiyar ƙasa ɗin da yumɓu wanda yake baƙi a cakuɗe baƙi da sauran kaloli. Allah ta'ala sai sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa gabaki ɗayansu. Sai Allah ya bijiro da wannan abubuwa ɗin zuwa ga mala'iku. Ku bani labarin suna wa'annan in ku kasance kuna kan gaskiya akan ikirarin da kuka yi a baya. Abinda Allah ya musu kenan ko? To ne ya ce wa allama, ai mana al-muallam man allamahu Allah. Al-muallam wanda aka sanar da shi, wanda aka karantar da shi, wanda aka fahimtar da shi, shine wanda Allah ta'ala ya sanar da shi. Wannan yana nuna akan cewa duk ilimin mai ilimi Allah ne ya sanar da shi. Duk ilimin da Allah ya baka, ko ma nawa irin abu ne, Allah ne ya sanar da kai. An bayyana wannan ko? Duk ƙoƙarinka da za ka yi don ka samu karatu, duk yawan nazarinka, duk yawan zuwa makarantanka, Allah ne zai kimtsa maka ilimi, amma ana buƙatar ƙoƙarinka. In kai ƙoƙari ɗin, ka riƙo da sababi kenan. In Allah ya ga dama zai baka ani ilimin, sai ya baka. In kuma Allah bai ga dama ba, sai ya ƙyale ka haka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lalle wanda suka yi ƙoƙari akan tafarkin, za mu shiryata da tafarkin namu, za mu shiryata da su zuwa ga an tafarkin, za a nusar da su wannan hanya ɗin. Abinda ake buƙata ka yi, kai ne nacin zuwa makaranta, nacin nazari, sai Allah ta'ala sai kimtsa maka abin da ya so kimtsa maka na ilimi ɗin. To shi ne ke maganar cewa allama Adama asma'a kullaha. Allah ɗin shi ne sanar da Adam, shi ne kace al-mu'allam man allamahu Allah. Malami wanda ya san abu shi ne wanda Allah ta'ala ya sanar da shi. Min da Allah ta'ala yake cewa wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ta'ala ya saukar maka da littafi wal hikma, da bayanin littafi din. Wa 'allamaka, sannan Allah ta'ala ya sanar da kai ma lam takun ta'lam, abin da baka sani ba. Kace idan kana karatu kana nazari, akwai abubuwa da yawa baka san su ba. A nazarin da yake, Allah ta'ala sai kuma fahimtar da kai wannan abin da da can baka san shi ba. Allah na haka ne. An bayyana wannan ko? Kamar yadda Allah ta'ala kuma yake cewa wa allamnahu sana'ata labusin lakum. Muka anin sanar da shi sana'a na tufafi, yadda za a tafi a daura a riga a wani. Duk Allah ta'ala ya sanar dan adam wannan abin tun farkon halitta. Yace allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wanda yake allazi allama bil qalam, wanda ke shi Allah din ya sanar ya karantar da alƙalami. Wa allama al insana ma lam ya'lam, sannan kuma Allah ta'ala ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Wannan sharaf ne da daraja na alƙalami. Wannan kuma kinaya ne bayan hadda da Allah ta'ala baka ka dinga rubutawa. Dan duk abin da aka rubuta ba bacewa, amma abin da aka haddace na bacewa. Allazi allama bil qalam allama al insan ma lam ya'lam. Domin inda Allah ta'ala yake cewa fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Yana magana Annabi Musa alayhi salatu wasalam da ainihin wannan yaro nashi. Fa wajada abdan min ibadina, suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama daga wajenmu, wa allamnahu min ladunna ilma, sannan muka sanar da shi wani ilimi daga wajenmu. An bin nan ko? Da kuma hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, A cikin Musnad ɗin shi da isnadi hasan, inda yake cewa Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini, ya Allah, ka sanar da shi fassara ta Alqur'ani, wa allimhu at-ta'wil. Ka kenan duk wani ilimi Allah yake sanar da mutum. Na kaka wani takama ko nuna ƙababa ko abin da ya kama da wannan. Shi ne malai suke cewa alal muslim, wajibi ne ga musulmi an ya tawada'a, ya kankantar da kai shi lillahi, ga Allah, wa shukurahu, sannan ya gode wa Allah da alama manna bihi min ilm, akan abin da Allah ta almishi baiwa na ilimi. Yace fal ilmu alladhi huwa fihi, ilimin da yake tare da shi, inna ma huwa bi ta'millahi illa iyahu, saboda Allah ne ya sanar da shi. Ilimin da yake tare da shi Allah ya sanar da kai da wata kima tashi, don wani abin da Allah ta'ala ya ga dama akan shi. Sannan mu akwai abubuwa da yawa wanda Allah ɗin bai sanar da kai ba, kuma shi ma ilimi ne shi. Amma mun wannan ko nan dai ana so a nuna maka dan adam na farko shine Annabi Adam alayhi salatu wasalam, sannan kuma Allah ne ya sanar da shi. Mu kuma ƴaƴan shi, duk wani ilimi da muke takama da shi Allah ne ya sanar da mu shi. Da haka ne kama ka makin wani abu na turawa da ƙere-ƙere da suke yi da bincike-bincike da suke yi na harkar duniya ɗin nan, wanda za ka fara girma ka maki shi ne Allah, don shi sanar da su dukkan su ayan annabi Adam. Da haka Allah ɗin da shi ya sanar da su, shi za ka girmama shi, za ka yi mamakin shi, ka ƙara ƙanƙantar da kanka zuwa gare shi. Sannan kuma wannan ilimi da Allah ta'ala ya ba su, wata hujja ce Allah ya tsaye da shi a kansu. An bayyana wannan ko? Sai ce wa allama, sai ce Adama. To wannan Adam ɗin ga ma'abota ilimi wajen wannan suna nashi Adam ɗin, me yasa aka kira shi da suna Adam? Ma'abota ilimi sun zo da zantuka daban-daban, amma zance uku shine zancen da ya fi shahara. Na farko cewa annallaha huwa allazi sammahu bidhalik, Allah ta'ala shi ya ambace shi da wannan suna Adam din. Wala hajata bina ila ta'lil tasmiya, ba buƙata gare mu dan mu san me illan da yasa aka sanya mishi wannan suna na ani Adam din. Allah ya san suna Annabi Adam, ba buƙata gare mu sai mun san illa me yasa aka kira shi Annabi Adam din. Haka mu iya sunan shi Adam kawai shikenan. Zance na biyu suka ce annahu summiya Adam, an kira shi Adam ne li'annahu khuliqa min adimil ard, domin an halicce shi ne daga fuskokin ƙasa, wa huwa wajhuha, fuskokin ƙasa din. Mun yi bayani a can baya, ƙasa fuskoki daban-daban ne, nau'o'i daban-daban ne. Wannan shine zancen Sa'id bin Jubair radiyallahu rahimahullahu ta'ala. An bayyana wannan ko? Zance na uku shine anna Adam, lalle Adam min al-udmat, suka ce hiya launun bainal bayad al-khalis was-sawat. Shi Adam nan daga al-udma ne, shine wani launi wanda ke tsakanin ainihin fari tsantsa da kuma baki a haɗe tare da shi. Daga nan ne aka samu wannan suna nashi na annabi Adam, na Adam ɗin duka. Kaga duk wannan zai ɗauka duka. Na farko dai Allah ne ya ambace shi da suna Adam ɗin. Na biyu kuma an halicce shi daga ainihin fuskoki na ainihin ƙasa, nauyin ƙasa ɗin duka. Na uku kuma lafazin Adam min al-udma, ma'anar shi shine al-bayadu al-khalis bayna sawat. An bincin launin ne bain al-bayad al-khalis wa sawat, launi ne wanda ke tsakanin ainihin fari, tsantsan fari da kuma ɗan duhu-duhu haka. To daga nan aka halitta duk wa'annan ukun sun ɗauka. Haka duk su ne dalilai da ya sanya aka kira shi ani Adam ɗin. Amma al'asalu Allah ne ya kira shi Adam ɗin. Amma duk waɗannan siffar maka ambata guda biyun nan suna daga cikin ɗabi'ar shi da kuma yanda aka halicce shi da su duka ake. Yana daga cikin wannan. Ya ce wa allama Adama asma'a kullah. Wannan Adam ɗin don shi ne asalin mutum ɗan Adam. To mun ji asalin shi, An kira shi da suna Adamu saboda an halicce shi daga fuskokin ƙasa. An kira shi da suna Adamu saboda al'adam ɗin launi ne wanda yake cakuɗe da fari, tsantsan fari da kuma baƙi. Sannan an kira shi Adam ne don Allah ta'ala ya kira shi Adam ɗin. An bayyana wannan ko? Sannan kuma mun ji a baya an halicce shi ne daga anin ƙasa ƙasashiya da kuma yumɓu wanda ke bushashe, wanda ke ratsin baƙi-baƙi da jikin shi, haka aka halicce shi. Sannan hadisai waɗanda suka mana nuni akan halitta annabi Adam alaihi salatu, wannan annabi Adam ɗin da Allah ta'ala ya halicce shi, wanda Allah ɗin ya san da shi suna abubuwa duka. Akwai hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda wannan hadisi Imam Muslim da Bukhari Muslim suka fitar da shi, a inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa khalaqallahu Adam ala surati. Allah ta'ala ya halicci annabi Adam akan surar shi. Duluhu 60 zira'an. Annabi Adam halitta shi aka yi tsawon shi zira'i 60. Wannan shine zira'i. Daga kan hannunka zuwa gwiwar hannunka shi na kira da to zira'i 60. Haka halittan annabi Adam alaihi salatu wasallam, haka Allah ta'ala halicci farkon halittan shi. Falamma khalaqahu, lokacin da Allah ta'ala ya halicci wannan annabi Adam din, qala lahu, Allah ta'ala sai ya ce mishi izhab, ka tafi, fasallim ala ulaika nafar, ka je kai sallama akan wa'ancan tawaga, wahum nafar minal mala'ika, su jama'a ne na mala'iku, julusun suna zaune, wastami ma yuhayyunaka bihi, ka saurari abin da za su gaishe ka da shi, fa innaha tahiyyatuk wa tahiyyatu zuriyatik, gaisuwar ka ce kuma gaisuwar zuriyar ka ce. Qala, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi ya ce fa zahaba annabi Adam sai fa qala, sai ce musu assalamu alaikum, ya tafi ya musu sallama. Fa qalu, suka ce assalamu alayka wa rahmatullah. Fa zaduhu wa rahmatullah, suka ƙara mai wa rahmatullah. Qala, ya ce fa kullu man yadkhulu aljanna, manzo Allah ya ce duk wanda zai shiga aljanna zai shiga aljanna ne ala surati Adam, akan surar annabi Adam alayhi salatu wasalam, duluhu 60 zira'an, tsawon shi zira'i 60. Duk wanda zai shiga aljanna haka zai shiga a irin tsawon mutum da farko, zira'i 60. Dole sai an ƙara girman mu don mu yi daɗin rayuwa a cikin aljanna. Don da wannan sura ta mu din ba za mu yi daɗin rayuwa a cikin aljanna ba, za mu koma kamar kiyashi a cikin ɗaki, babu daɗi misali, da sai mun kuma dogaye kamar annabi Adam, zira'i 60 60 duka haka ne za mu koma, kuma gabza gabza. An fahimci wannan ko? Haka za mu koma. Sai manzo Allah yake cewa lam yazal yanqusul khalq, halittun mutane ba su gushe ba suna naƙasa, suna tawaya, ba'adu bayan haka na hatta al'ana, har zuwa yanzu, har yanzu ba a samu mutumin da yake da tsawo kamar annabi Adam. Da aka raguwa ake ta yi, raguwa ake ta yi duka ake. An bayyana wannan ko? To haka halitta annabi Adam din yake. Halitta ce tamu irin yanayin jikinmu haka yake, sai dai tsawon shi ya fi namu tsawo, shi zira'i 60. Haka Allah ta'ala ya halicce shi alaihi salatu wassalam, shine mutum na farko. Sannan hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya fitar da shi, yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lamma sawwara Allahu Adam, lokacin da Allah ta'ala ya suranta halittar annabi Adam ya halicce shi, tarakahu ma sha Allahu an yatrakahu, Allah ta'ala sai bar shi gwargwadon tsawon lokacin da Allah ɗin ya so ya bar shi. Faja'ala Iblis, sai Iblis ya zo yudifu bihi, yana zagaye annabi Adam yana kallon shi, wa yanzuru ma huwa, yana kallon da me aka yi shi. Falamma ra'ahu ajwaf, lokacin da ya gan shi mutum ne wanda yake an yi shi da ramuka da ciki, ga baki ga hanci, duk yana da kafafe da yawa misali kenan ake. Arafa annahu khalaqa khalqan, sai fahimci cewa Allah ta'ala ya halci halitta lam yatamalak, wannan ɗana ɗin ba zai iya mallakan kanshi ba, akwai wasu abubuwan da za a iya bi tare da shi don a karkatar da shi daga barin umarnin Allah. Ya gano inda zai shiga gare shi don ya samu abokan tafiya wuta. Haka yake.
Aga ashe kenan shedan tun wancan halitta bai bamu ba. Wannan da aka halicci wannan mahaifin namu Annabi Adam, sai kuma yana kewaya shi, ya kalla ina ne zai samu mashiga gare shi dan ya halakar da shi, ya samu abokan tafiya a jahannama. Yana buƙatar hakan. Da sannan kuma ɗabi'an halittarmu ɗabi'a ce wanda shi ɗan zai iya ribanta mu mutane. Wa in ma yanzu ya gannaka mina shaitan nazgun fasta'iz billah. Tabbas shaitan zai iya ribanta mu, haka halittar mu take. Amma imaninmu da Allah da kusan zuwa ga ani Allah da ƙoƙarin mu dokokin Allah, Allah ta'ala zai ba mu kariya daga bin shaitan ko fuskan shaitan. To sannan hadisin Aisha radiyallahu anha, ita ma wanda Muslim shi ma fitar da shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi na cewa khuliqatil mala'ikatu min nurin, an halicci mala'iku daga haske. Wa khuliqal janna min marjin min narin, an halicci aljanu daga wuta. Wa khuliqa adam mimma wusifa lakum, an halicci annabi Adam daga abin da aka siffanta mu. Mi bayani shi a baya ko? Sannan hadisi za mu tsaya akan shi na ƙarshe kenan, shine hadisi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad da Hakim suka an fitar da shi. A inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa inna Allah khalaqa Adam min qabdatin qabadaha min jami'il ard. Allah ta'ala ya halicci annabi Adam daga an damƙa na ƙasa, wanda ya damƙa daga dukkan fuskokin ƙasa ɗin. Faja banu Adam, sai annabi Adam mu ce na muka zo ala qadaril ardi, akan gwargwadon fuskokin ƙasa ɗin. Minhumul abyad, daga ciki akwai fari, wal ahmar akwai ja, wal aswad akwai baki, wa bayna zalik, da kuma suke tsakanin haka ba baki ba kuma fari ba kuma ja ba, duka ake. Wal khabis wa tayyib, akwai mutumin kirki akwai mutumin banza. Was sahwal halal, sannan akwai mai saukin ɗabi'a akwai mai kaushin ɗabi'a. Wa bayna zalika, da kuma wanda suke tsakanin haka haka Allah ta'ala ya halicce so da yanda ƙasa take yankuna daban-daban. An bayyana wannan ko? To wannan shine halittan annabi Adam yanda aka yi shi. To abu na gaba shine, shin annabi Adam alayhi salatu wasalam wace rana aka halicce shi? Sannan a cikin aljanna aka halicce shi ko an halicce shi a wajen aljanna ne sannan aka shiga da cikin aljanna? An bayyana wannan ko? To hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya ani fitar da shi, manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yana cewa khairu yawmin dala'at fihi shams, fiyayyen yini wanda rana take bullowa a cikin shi, sai ce yawmul juma'a, shine ranar juma'a. Fi khuliqa adam, a wannan ranar juma'a ne aka halicci annabi Adam alaihi salatu wasallam. Kaga musamman ranar da aka halicce shi, aka halicce shi ranar juma'a. Sannan ranar juma'an kuma ita ce mafificiyar rana duka a cikin ranaku guda bakwai. Ranar juma'a ita ce ranar fificiya. Wa fihi udkhila aljanna, sannan a ran juma'a aka shiga da shi aljanna. Shikenan annabi Adam an halitta shi ne a wajen aljanna, daga baya aka shiga da cikin aljanna din. Wa fihi ukhrija minha, sannan ran juma'a din ne aka anin fitar da shi daga cikin aljanna a wannan rana. Da haka annabi Adam alayhi salatu wasalam an halicce shi ranar juma'a, an shigar da shi aljanna ranar juma'a, an fitar da shi aljanna ita ma ranar juma'a ne. Don wani abu da Allah ta'ala yake buƙata hukunta da mu. An bayyana wannan shine annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wa allama Adama asma'a kullaha, al asma'a kullaha. Allah ta'ala ya sanar da wannan annabi Adam sunaye gabaki ɗaya. Al asma aka ce jamu ism, jam'i ne na ainihin suna. Alifin da lamun da ya ce al asma sai ce fiya lil umum, duka sunaye lil umumi listigraqil jinsi bi dalilin aure ƙari kuma sai ce kullaha, ta'akida wancan umin dan ƙarfa wancan ainihin umin al asma din. An bayyana wannan ko? To nan wa allama adam al asma'a kullaha, Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam duka sunaye. To wannan wasu sunaye ne Allah ta'ala ya sanar da su? Sunayen wasu abubuwa ne Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam alayhi salatu wassalam. To sunayen wannan abubuwa ɗin nan shi ma malamai sun yi saɓani, wasu sunayen wasu abubuwa ne.
Zuwa zantuka guda uku. Wasu ka ce allazi allamahu Allahu Adam wa asma'ul mala'ika. Abinda Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam na sunaye shine sunayen mala'iku wa asma'u zuriyatihi faqat, da sunayen zuriyar annabi Adam din kawai, ba duka sunaye ba. Sunayen mala'iku da kuma sunayen zuriyar shi. Masu wani magana mutajjan sun kafa hujja bi ihtijajin lugawi, da kafa hujja na lugar larabci. Wa huwa damir, shine damiri da ya zo a cikin aya din, inda Allah ta'ala ce summa aradahum alal mala'ika. Summa aradahum, Allah ta'ala sai bijirar da wa'annan abubuwa din ga ainihin mala'iku, ya neme su su gaya mai sunayensu. To wannan aradahum, summa aradahum, hum ɗin nan, wannan hum din shine damirin kin. Sai suke cewa innal arab, lalle larabawa, la takadu takna bilha, bata gushi bata kusa ta yi kinaya da ha'un da mimun. Hum ɗin nan, ha'un go arada hum din ba sa kinaya da ha'un da mimun illa an asma'i bani adam, sai akan sunayen ɗan annabi banu adam da mala'iku kuma. Summa aradahum, wa'annan asma din, wannan hum ɗin nan damir ne ya uzu ila asma wanda Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam din. Sai da kuwa ya ce summa aradahum ɗin nan, gashe sunaye ne na ainihin al'uqala, masu hankali. Da haka nan suka tafi akan cewa larabawa a harshen larabci duk inda suka samu ha'un da mimun ba sa kinaya da shi sai ga banu adam da mala'iku. Kaga ashe kenan sunayen da Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam sunayen mala'iku ne da kuma sunayen zuriyar annabi Adam ne, ayyan shi. An fahimci wajahin nasu ko? An fahimci wannan? Amma malamai suka ce wa hazal istidlal da'ifun, da'ifi ne shi. Dalili kuwa Allah ya ce al asma, alifin da lamun lil umum, kuma ya taukidin wannan ummi din ya ce kullaha, ce duka da taukid. Haka nan wannan bai da wajahi a nan. Haka an ce hum ne, summa arada hum alal mala'ika. Hum din an ka hum ne taglibul uqala ala ghairi, rinja da masu hankali aka wasu su, mana kowane abu ga masu hankalin nan mala'iku da aljanu da mutane ko to duk kuma sauran abubuwan da suke marasa hankali duk sun shiga cikin nan. An faɗi hum ne da miri na wa'annan tagliban akan marasa hankali, dan abin da suke marasa hankali an yi su ne dan mu masu hankali mu amfana da su, musamman mu ƴan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma gashi Allah ya ce al asma kullaha, ya kawo al lil umumi, ya tauki kuma da alin kullaha. Da haka nan dukan da haka wannan islam nasu da ifi ne, yana da rauni ƙwarai da gaske. Da haka dukkan sunaye Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam alaihi salatu wasalam, ba sakin sunaye ba. An bayyana wannan ko? Zance na biyu kuma suka ce annal ladhi allamahu Allahu Adam, lalle abin da Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam al asma'ul lati ma la ginan li Adam anhu, shine sunayen da annabi Adam bai da wadatuwa daga gare su, mimma ya taju ila ma'arifati, abin da shi annabi Adam yake da bukatun ya san su. Kuma suka ce dai ba duka sunaye manan sun dan daga, sun dan ƙara budawa akan wancan mazban farko, dan wancan mazban farko din sun ce sunan mala'iku ne da kuma zuriyar shi kawai. Wanda suka ce a duk abin da yake da bukatuwa akan su, kaga sun ƙara fadawa budawa, sun ƙara fadawa kenan ake. Su ne sunayen da Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam san su. Ƙalu suka ce kulla haɗin nan, wannan lafazi na ainihin al'asma kulla haɗin nan, suka ce a wannan wuri daidai yake da inda Allah ta'ala yake ba da labari akan iska ta ainihin adawa, tudammiru kulla shay bi amrin rabbiha, tana rugurguza kowane abu da umarnin ubangijinta. Wannan kulla shay din ana maganan abin da duk waɗannan halittu, waɗannan mutane da suka saɓawa annabi Yunus ne ko na adawa kenan ko, da gidajensu da ƙoransu da komai nasu duka aka.
Amma kuma kallon da zaka yi banda sama, banda duwatsu, banda itatuwa duka ake. Amma kuma ka ce tudammiru kullu shay bi amri rabbiha. To shi ma'anan da ya ce kullu din suka ce eh, akwai abubuwan da za a iya cire a cikin su, ba kuma ba ne. An sanar da shi sunayen abubuwan da yake da buƙatuwa ya san su, ba makawa sai ya san abubuwa ne, ba makawa sai ya amfani da su. Da haka nan aka san da shi wannan sunaye ne, ba komai da komai duka. An bayyana wannan ko? Wannan wajen shi ma da aka ce wannan istilalin shi ma da ifi, wannan taqyidi suka ce la wajha lahu huna, bai da fuska an wajen, dan da ya ce al asma'a kullaha, zaka yi tauhidi an zaka duk sunaye. Nan ma annabi Adam alayhi salatu wasalam zai rayu farko a sama wajen aljanna, kuma zai rayu a ƙasa. Haka duk wani abun da yake sama da abin da yake ƙasa duk Allah ya san da shi sunayensu. Haka wannan taqidi din ba buƙatun wannan abu. Sannan zance na uku, na ƙarshe kenan, sai suke cewa annal ladhi allamahu Adam, abin da Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam huwa al-asma al ashya kulluha, shine suna abubuwa duka duka suna abubuwa gabaki ɗaya Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam alayhi salatu wasalam. Suka ce fa yadkhulu fiha asma'ul mala'ika, sunayen mala'iku sun shiga ciki, wan nabiyina da annabawa, zuriyatu Adam, zuriyar annabi Adam, wal bihar wal ashjar, da anin tekuna da itatuwa, wal ahjar da duwatsu, wal awani wal qudur da kore da tukwane, wasa'ir asma'ul ashya, da sauran sunayen abubuwa duka an sanar da annabi Adam su gabaki ɗaya duka ake. Saboda Allah ta'ala da ta wa allama Adama al asma'a kullaha, wannan kuma shine daidai ko? Daga duk sunayen aka sanar da su duka. Sannan kuma dalili na biyu bayan wannan aya din, faɗin mutane mu ke na zuriyar shi a ran tashi alƙiyama, a filin tashi alƙiyama, ash-shafa'a al-uzma, za mu zo da annabi Adam alayhi salatu wasallam, suna neman ya cece mu, muna neman ya cece mu a wajen Allah dan a zo a mana hisabi, dan aljanna wuce aljanna, dan wuta ma ya je wuta. Tsayi wannan ta damu kowa da kowa, ga zafin rana, ga gumi, ga takura duka ake. Sai mu je mu ce annabi Adam, ya Adam, khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ta'ala ya halicce ka da hannun shi, wa asjada laka mala'ikatahu, ya sanya mala'ikun shi su maka annin sujada, wa allamaka asma'a kullaha, wa allamaka asma'a kulli shay. Sannan Allah ta'ala ya san da kai sunayen kowane abu. Kaga a nan ba wani isnai a cikin shi, shi ma hadisi ingantacce, hadisi da zuwa cikin Bukhari, a cikin Muslim. Da haka da duk sunayen abubuwa ne Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam alayhi salatu wasalam, ba wani sashi. An fahimci wannan? Sannan Allah ta'ala ce summa aradahum alal mala'ika. Wa'annan sunaye da Allah ta'ala ya sanar da ainihin annabi Adam din, wa'annan abubuwan na sunayen sai tattar su ga sunan. Ai mana al-musammayat, wa'annan abubuwa da aka sanar da annabi Adam sunayensu, Allah ta'ala sai bijir da su alal mala'ika, ga mala'iku. Shi ake magana. Wannan shine zancen Ibn Abbas radiyallahu anhu wa Qatada da Ibn Zaid da Mujahid. Wannan shine fahimtar su, su suna ganin wannan shi ake magana ake. Ya bijiru su ga sunayen, ga sunan. Sai Allah ya ce faqala anbi'uni bi asma'i haula, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa din. Ai ma'ana hazil musammayat, waɗannan abubuwa din ku ambaci kowanne da sunan shi. Wannan shi ake buƙata. Don ce an bi'uni, wannan amr ne shi, fil amr ne. To nan fil amr din me ake nufi da shi? Dama idan aka ce wannan fil amr ne shi, abin da ake buƙata shine qiyamul ma'murun bihi, shine tsayuwar abin da aka yi umarni da shi, ko kuma qiyamul ma'mur bima wujjaha ilayhi, wanda aka fuskantarwa wannan umarni din ana buƙatan shi ya tsayi da wannan umarnin. Wannan shine al'asalu. In na ce ɗeba mu ruwa, to ana buƙatan ka tsayu da wannan umarnin ɗebo wannan ruwa ɗin, shi ake buƙata.
To nan Allah ta'ala ce anbi'uni, fa qala anbi'uni bi asma'i haula. To wannan umarni din yuradu bihi qiyamul ma'mur bima wujjaha ilayhi aw huwa tahaddin. Allah ta'ala yana buƙatar su mala'iku din da wannan abin da aka ba su umarni kamar yadda aka fuskanta musu da shi, ko ana ainihin ƙalubalantar su ne. An san ba za su iya ba, amma kuma aka fuskantar da umarni gare su na ƙalubalanta. An bayyana wannan ko? Wasu malamai suka ce dubin an ƙalubalance su kuma ana buƙatar su faɗi sunayen. In kuntum sadiqin, ku faɗi sunayen duka. Wasu ka ce az-zahiru as-sani, zahirin zance shi nabi din at-tahaddi, ƙalubalanta ake musu. Sai dai ga abin da suka ambata a baya, daka ana ƙalubalanta su ne a yanzu anan su zo da an dalilansu ko su faɗi sunayen wa'annan abubuwa ɗin da Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam alaihi salatu wassalam. Dan ya ce in kuntum sadiqin, suka ce tahaddi ne shi, ya ce in kuntum sadiqin, inda gaske kuke yi, ƙalubalanta ne wannan, dan ba za su iya ba, da haka ana ƙalubalantar su ne inda gaske ne faɗi sunayen wa'annan abubuwa. Anna ladaykum ilman, cewa kuna da ilimi bil ashiya da abubuwa, naka fa anbi'uni, ku bani labari bi asma'i haula, da sunayen wa'annan abubuwa din, allati haddastu biha adam ko allamtu biha adam, wanda na sanar da annabi Adam sunayen su, ban ga mu sunayen ku inda gaske ne. Daga kalubalanta su Allah ta'ala yake, sai ce in kuntum sadiqin, in ku kuna da gaskiya ku kawo sunayen su. Ai mana in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna da ilimi, lima aj'alu fil ardi khalifa, me yasa zan sanya khalifa a bayan ƙasa? In kuna da ilimin cewa zan sanya wanda zai barna da zubar da jini a bayan ƙasa, in kuna da ilimi kuna ganin haka din ne, to ka ga musu na wa'annan abubuwa din. Bi anna bani adam, to ai annabi Adam yufsiduna fil ard, za su dinga barna a bayan ƙasa, wa yasfikuna dima, za su dinga zubar da jini ne. Wannan labarin wannan Abu Ja'far al-Tabari rahmatullahi alaihi yana cewa wa aula al-aqwal huwa qawl Ibn Abbas, mafificin zance abin da rinjari kenan shine zancen Ibn Abbas radiyallahu anhu da Allah yake cewa anbi'uni bi asma'i, ko da yake cewa anbi'uni bi asma'i man aradtuhu alaikum, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa na buduro da shi gare ku, ayyatuhal mala'ika, ya ku mala'iku alƙa'iluna, ku da kuke cewa ataj'al fil ardi man yufsidu fiha wa yasfiku dima min gairina am minna, in zaka sanya a cikin ƙasa waɗanda za su yi barna a cikinta kuma su dinga zubar da jini a cikinta, waɗanda suke ba mu ba, ai mu ya kamata ka sa ya Ubangiji. Fa nahnu nusabbihu bihamdi, ga mu nan muna tasbihi, muna tsarkake ka, muna yabo da jinjina gare ka, muna kuma girmama ka. Haka nan sai Allah ya ce to anbi'uni bi asma'i haula, ya ce in kuntum sadiqina fi qawlikum, in ku daga sai kuke a cikin maganan ku, anni cewa ni in ja'altu khalifati, in na sanya wannan khalifa tawa fil ard a bayan ƙasa, min gairukum ba ku ba, asani zuriyatu, zuriyar shi za su saba mu, wa afsadu fiha, za su barna a cikin ƙasa din, wa safa kuddima, kuma za su dinga zubar da jini. In haka ne da gaske wannan shine fahimtar ku, ba ga mun suna wancan abubuwa, ku gaya mun sunayen abubuwa. An fahimci wannan ko? To nan yana so ya nuna mana cewa duk wani abu da Allah da ta'ala ya zartar A kanka saɓanin yanda ka kake so, karka ce dama haka Allah ya, dama haka Allah ya. Haka akwai abin da Allah ya sani kai ka sani. Yana yawa da Allah din ya baka abin ba zai zanto alkhairi gare ka ba. Yana yiwa kuma wannan abin da Allah ya baka shi zai zo sanadiyar halakanka da batanka. Akwai dai abubuwa da yawa. Da haka duk abin da ya same ka ga abin da ranka baya so ba shi kake buƙata ba. Ka sa a cikin ranka masha Allahu fa'ala. Ka dogara ga Allah, ka ce abin da Allah shi, abin da Allah ya ga dama shi yake aikatawa. Haka abin da Allah ta'ala ya kaddara mun kenan, ka miƙa wuya zuwa ga Allah. Ka bi hanya ta shari'a don gusar da wannan abu. Haka akwai duk abin da Allah, mun kawo ƙa'ida jiya. Muna ce af'alul lahi fi ibadihi idza kanat ala ma yuridun. An bincin nan ko taktadi wujubu shukr ko kuma tujibu shukr. Wa idza kanat ala ghairi ma la yuridunahu taktadi as-sabr. Haka dace haƙuri zaka yi in abin ya hukuntu ba yanda kake so sai ka haƙuri. In kuma Allah ya baka yanda kake so sai ka gode wa Allah. Haka zaka yi. Yana yiwa kuma wannan abin da yake gani ba haka kake so ba, alkhairi ne gare ka. Wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Haka Allah yake aka. Haka shi ya kintsa wa kanshi ilimin da kai baka sani ba kai da kanka. To wannan yana karanta da mu wannan abin. An bayyana wannan ko? Haka in kuna ganin cewa wannan khalifar tawa in na sanya shi a bayan ƙasa, zuriyar shi za su saba mun, za su barna, za su bar da jini. Wa in ja'altukum fiya, ku kuma in na sanya ku a ciki, aqatumuni, za ku mun da'a. Wattaba'tum amri, za ku bi ani umarni na bit ta'zim, bit ta'zim li, da girmama ni, wa taqdis, da kuma tsarkake ni. Ku ga musu nau'in abuwa din. Fa innakum is kuntum ta'lamuna asma haula. Fa innakum is kuntum la ta'lamuna asma haula. In kun kasance kuma ku nan ba ku san sunan wayannan abubuwan da na kawo muku ba, wanda annabi Adam ya san sunayensu, allazi aradtuhum alaikum, wanda na bujuro su gare ku, min khalqi, daga cikin halitta na, wa hum makhluquna, kuma ga su an halicce su, mawjuduna, kuma suna nan ga su na a gaban ku, tarawnahum, kuna ganin su, wa alimahu ghayrukum, wanunku annabi Adam kuma ya san sunayensu, bi ta'alimi iyahu, bayan ni na karantar da shi, na sanar da shi wannan ilimi din. In har ba ku sani ba ku, gashi dai halitta na ne, ga sanan a gaban ku, kuma na halicce su, kun kasa sanin sunayensu, wanunku khalifan nawa ya san sunayen bayan na sanar da shi. An bayyana wannan ko? In har ku kuna iya sanin wani abu ban sanar da ku shi ba, wannan labarin wa'annan abubuwa da kake. Shi na dai karantar da shi, na sanar da shi, to ku ga mun sunayen. In har ya zanto ga dai abubuwan a gaban ku kuma na halicce su, ba ku san sunayensu ba, amma waninku ya san sunayensu, to fa antum bima huwa ghayr mawjud, lalle ku ɗin nan ga abin da yake ba riga an halicce shi ba, min al-umur al-ka'ina, daga cikin al'amura wanda za su kasance zan halicce su nan gaba, allati lam tujad ba'du, ba a riga an halicce su ba tukunna, an takunu ghayr alamina, kun fi cancanta ku zanto ba ku san su. Da can ai ban halicci annabi Adam din ba, labari ne ba ku, iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Labarin nake ba ku, ba a samu abun ba tukuna ake, amma gashi yanzu wayannan abun ga su samu an halicce su, ga su na kuna kallon su, kun kasa sanin sunayen su, kun kasa sanin sirrin su, kun kasa sanin me za a yi da su, amma annabi Adam ya sani. To ashe kenan babu aula abin da yake ban sanar da ku ba, ban ma samar da shi ba, ya fi cancanta ku zalunce shi.
An fahimci maganan ko? Ya fi cancanta ku jahilci wannan abin da kake. Ya fi cancanta ku jahilce shi. Kamar kai ɗan adam, kai ma yanzu kana ta neman wani abu, sai Allah ta'ala ya baka abin da ke ba shi kake nema ba. Kuma baka san sirrin da Allah ta'ala ya ɓoye cikin abin da ya baka ɗin ba. Kana damuwa, ba shi kake buƙata ba. In har abin da yake Allah ɗin ya baka gashi ka gan shi, baka san sirrin abin da yake cikin shi ba, min babu aula ka jahilci abin da Allah ta'ala ya ƙunshi gare ka. Gashi dai Allah ya baka abu, amma ba shi kake so ba, amma baka san menene sirrin da yake cikin shi ba. Tun babu aula ka sallama wa Allah, ka dai riko da asbab. Duk abin da ka sa a cikin kana so ka ta neman shi, idan yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya kaddara zaka samu, zaka samu. In bai daga ciki ba zaka same shi. Haka in baka same shi da kake so ba, ka yi haƙuri, ka miƙa wuya zuwa ga Allah. In abin alkhairi ne amma ba shi kake so ba, ka riƙe shi haka, Allah ta'ala baka abin da kake so kuma nan gaba. In kuma abin sharri ne, ka yi haƙuri, ka fuskance shi, ka bi mataki da sababi na shari'a daga kauce wannan abin da kake. To sai Allah ta'ala ce su fala tas'aluni, kar ku tambaye ni ma laysa lakum bi ilm, abin da ba ku da ilimi akan shi. Kar ku tambaye ni akan wannan abin da ba ku da ilimi akan shi, kar ku tambaye ni shi. Sai Allah ya ce fa inni a'lamu bima yuslihukum, ni na san abin da yake maslaha ne gare ku, wa yuslihu khalqi, ma na san abin da yake maslaha ne ga anin halitta. Ina sani. Kaga shi kenan duk abin da Allah ta'ala yi akwai maslaha da yake cikin shi, ka sani ko baka sani ba. Akwai dalili, akwai maslahan da yake cikin, akwai hikima da yake cikin shi. Shine Allah ta'ala yake gaya musu hakan. An fahimci wannan ko? Na'am. Muji.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am. Sai suka ce bayan Allah ta'ala ya bijir musu wannan, faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu, sai suka ce su mala'iku din kenan, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. La ilma lana, babu ilmi gare mu, illa ma allamtana, sai fa abin da ka sadar da mu shi. Innaka antal alimul Hakim, lalle kai masani ne kuma kai mai hikima ne ya Allah. Har suka ga Allah suka miƙa wuya nan da nan. An binci wannan ko? Qalu, suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ai mana tanzihan lak, tsarkakewa ta tabbata gare ka ya Allah, daga wa'incan fuskoki da muka ambata jiya guda biyar din. Amma la yaliqu bi jalalihi, ga abin da bai dace ga anin buwayarka ba. Fa anta, kai ya rabbana, ya kai Ubangijinmu, lam taf'al hadha, baka aikata wannan ba, illa li hikmatin baliga, sai da wata hikima mai kewa matuƙa. Kaga wannan shi ake buƙata mu ne zanto. Su ga hasashen su, ga abin da suke buƙata, kuma Allah ta'ala ba shi yake da buƙata ba, ba shi ya nufi ba, ba shi ga dama ba. Ka kai ma yanzu in kana neman abu sai Allah ta'ala ya baka ba abin da kake nema ba, ka miƙa zuwa ga abin. Wanda su ma a yanzu suka ce subhanaka, tsarki ya taba gare ka, muna tsarkake ya Allah ta'ala ga abin da bai dace da buwayarka ba. Ya kai Ubangijinmu, lam taf'al hadha, baka aikata wannan ba sai da wata hikima mai kewa matuƙa. Kai ma ashe kenan duk abin da Allah ta'ala ya maka wanda ranka baya so, akwai hikima a cikin shi. Mi kauya zuwa ga wannan abu. In abin da ranka yake so ne, ka yi amfani da shi zuwa ga abin da Allah yake so, amma ka kudurce a cikin ranka ba ƙarfinka ba ne, ba dabaranka ba ne, Allah ya baka wannan abu. Da ka riko da asbab. In kuma ya zanto Allah ya sako maka wani abin da ranka baya so, ko dai ya zanto ka nemi wani abu ba shi kake so ba, Allah sai ya canja maka.
Shi ma abin ba sharri ba ne. Ko kuma Allah ta'ala ya sauko maka wani sharri, shi ma dai ka rungumi abin da haƙuri. In wancan alkhairin ne, ka bibi kuma hanya don neman abin da kake so ɗin. In Allah ya kaddara za ka samu, za ka samu. In kuma abin sharri ne, ka yi haƙuri, ka jure wa Allah, sannan ka bi hanya ta shari'a don ka fita daga cikin wannan shari'a. Za ka suna ganin komai akwai hikima a ciki, duk abin da Allah akwai hikima a cikin shi. Babu wani abu da Allah ta'ala yake yi babu hikima a cikin wannan abu. An bayyana wannan ko? Sai ce la ilma lana, babu ilimi gare mu ya Allah, illa ma allamtana, sai fa abin da ka sanar da mu shi. A ga nan itirafin na mala'ika, itirafi ne, furici ne, tabbatarwa ne daga mala'iku, annahum laisu ya'lamuna illa ma allamahum Allah. Ba abin da za su iya sani sai abin da Allah ya sanar da su. Nan da yana ƙara mana tabbatar mana abin da muka yi bayani a baya, duk wani malami, duk wani mai ilimi, Allah ya sanar da shi. Na kamata mutum ya dinga tawazu, ya dinga kaskantar da kai a duk lokacin da Allah ta'ala sanar da shi wani abu, ya kankantar da kai zuwa ga wannan abin da Allah ya kankantar da zuwa ga Allah. Kai dinga fankama don na isa ga ainihin bayan Allah wanda yake Allah ya ɗara wajen ilimi din, kai dai hakan. Kai dinga nuna isa ko fankama ko jiji da kai, kada ya haka. A ga annabi Adam alaihi salatu wasallam, Allah ta'ala ya sanar da shi, ba wani fankama, ba wani nuna isa, ba wani abu da kai bai nuna jiji da kai ba ko isa ga ainihin mala'iku. Su kuma mala'iku sun san cewa duk wani ilimi Allah yake ba da shi. In Allah bai baka ba, za a yi ka sani, sai in ya baka wannan ilimin. Allah ta'ala ya naɗe shi gare su, ba san shi, amma ya sanar da annabi Adam alayhi salatu wasalam. Nan da nan da Allah ta'ala ya ce musu, ba Allah labarin wa'annan abubuwa inda gaske kuke kun san wani abu kafin in sanar da ku. Sai suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Sai irai da wannan haka ba wani mai ilimi sai wanda Allah ta'ala ya sanar da shi. Ba ka sanin wani abu sai Allah ya sanar da kai. Ba su sanin wani abu. Fa haza ma annahum mala'ika, duk da cewa su mala'iku ne wa'annan, muqarrabuna ila Allah, makusanta zuwa ga Allah, ba abin da za su sani sai abin da Allah ya sanar da su. Ba abin da suke sani istiqlalan sai Allah ya sanar da su wannan abin tukuna. To ina ga mu yan adam, aga shi kenan babu aula, ba abin da za mu sani sai abin da Allah ya sanar da mu. Amma sai mu da ainihin asbab, zuwa makaranta, nazari ko shi sabbin kenan. Sai Allah sai kimtsa maka abin da ya so ka sani, abin da ya so ya sanar da ke. An fahimci wannan ko? Sai mu tsaya nan wajen insha Allah, zuwa gobe sai mu dora in Allah ya sa da ko lokaci ya riga yi, mun shiga cikin lokacin matan bai ko insha Allah. Ila Adam ko amma ko da kenan insha Allah. A wancan
Masha Allah.
Yunus ko okay, masha Allah.
Allah ya saka malam alkhairi ya amfani da mu daga abin da muka saurara na ilimi a wannan lokaci. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam, ni ne nake da shaguna na haya, sai na nemo dillali akan zan ba da waɗannan shaguna haya akan kuɗi 70,000 kowanne. Muka yi yarjejeniya zan ba shi ₦10,000 a kowane shago ladan aikinsa. Sai ya samo mai kama shago akan 80,000. Ni ban sani ba. Ya karɓi 10,000 goma da sunan agent. Malam, menene hukuncin kuɗaɗen da ya karɓa kashi-kashi?
To, na farko, idan kai ka ba shi aiki, shi ma wancan ya ba shi aiki, ina da shago, ka nemo min mai shiga shagon, zan baka wani abu. Shi ma wancan can wani lokacin daban, ya ce da in ka samu shago ina son shagon, zan baka wani abu. A ga ɓangare biyu sun bashi aiki kenan ko? Haka in ya samu shagon, wannan ya dace bashi, wancan ma ya dace bashi. Ya halatta haka ne. Kai da ka bashi aiki ka maka shagon, ka bashi wani abu.
Kai da ka ce ne maka mai shiga shago ka bashi wani abu, duk kun sa shi ake kubin duka, ya halatta a ɓangare guda biyu. Amma idan ya zanto kai ne ka ce ya samu maka mai shiga shago din, zaka bashi wani abu, kuma ga farashin da ka sanya, sai je samu wani mutum, wancan mutumin ba sa shi aiki ba, ya gan shi ne kawai yana tambaya ce eh, ina da shago zan baka, sai ya ƙara 80,000 a kai. To kamata ya ɗauko 80,000 ya kawo mai shagon ya ba shi kayan shi. Haka duk abin da ya ƙara ba na ne mai shagon. Amma mai wannan ko? Duk abin da ya ƙara bai halatta ya ci ba, ya kawo mai shagon kayan shi. Abin da zai ke. Idan kuma ya ci, ya ci haramun, sannan kuma ya ƙara ɗaga farashin da ya kuntata bayan Allah. Aga mai shago ya ci 70, shi ya ci 80. Aga bai ƙara tsada misali kenan ko? Nan ga mai shago in gane cewa 80 din ne, aga zai ta ƙara kenan, shi za a kama kenan ake. Shi ya sauka kai maka ƙara daga haka, wannan kuskure bai kamata hakan nan.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ilimi da rayuwa mai albarka. Malam, ni ne naje na ji ana kiran sallah a gidan rediyo sai na sha ruwa, kuma masallatan unguwarmu ba a kira ba. Shin yaya matsayin azumi na?
Abin da ake buƙata dai, idan rana ta faɗi, shi ke mai azumi ta azumin shi. Manzo Allah na cewa iza aqbala al-layl min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan dare fuskanto daga nan, sannan kuma rana ta faɗi ta yi nan, mana dare ya fuskanto daga gabas, rana ta faɗi ta yi yamma, to shi ce ne mai azumi yake azumin shi. In an tabbata rana ta faɗi ka ci abinci, shi ke na azumin ka yi. Amma in an tabbata rana ba ta faɗi ba ka ci, azumin ka ya kare. An bin wannan ko? Azumin ka ya kare. Naka wannan shine abin dubawa, shine abin tabbaci. Yana iya zaka da mutanen anguwa ba su kira sallah ba, kuma dole dan duk masallaci yanzu da kalanda ake aiki yanzu. A masallaci ko? Za ka tada wani lokaci mai kira sallah masallaci ya samu jinkiri minti 2, minti 3 bayan lokaci daga ya shiga. Za ka sauran masallaci na kiran sallah, rediyo ma su ma wasu bayan Allah suna ɗaukar a kira sallah ɗin. In dai ka tabbata rana ta faɗi shi ke ba matsalan da yake cikin shi ko? Ko da mutanen angon ba su kira sallah ba, an kira sallah, sallan ta yi. Azumin ka yayi, babu wani abu a cikin azumin ka insha Allah.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. A sallar tarawih ne na ga wani masallaci suna haɗa raka'a huɗu huɗu sa'annan su yi sallama maimakon sallama duk bayan raka'a biyu. Shin wanne ne ya fi inganci?
Eh, manzo Allah da yayi haka ne. Hadisin Aisha radiyallahu anha tana cewa manzo Allah yana sallah raka'a huɗu, yusalli arba'an fala tas'al an husnihunna wa dulihin. Yana sallah raka'a huɗu, kar ka tambayi kyawun su da kuma an tsawon su, su mai salli arba'an fala tas'al an husnihunna wa dulihin ko kar ka tambayi an tsawon su da kuma an kyawun su. Sannan mai salli thalasa, sai sallah raka'u aga 11 kenan. Haka manzo Allah yake, manzo Allah na haka ne. Shi ma hadisi ta tabbata manzo Allah na haka ne. Sannan kuma manzo Allah yana yin raka'a biyu, raka'a biyu, manzo Allah yana haka ne. Sannan kuma manzo Allah yana yin sallah raka'a ainihin takwas a jere. Sannan daga baya sallah raka'a uku, manzo Allah na haka duka. Yake sallah raka'a 10 gabaki ɗayan su, sannan sallah raka'a ɗaya. Duk manzo Allah na hakan sallallahu alaihi wa alihi sallam. Duk ya tabbata manzo Allah sai dai ya fi yin raka'a biyu, raka'a biyu, ya fi yin raka'a biyu ne ayi sallama ko. Haka sallan ku tayi, ba matsalan da yake ciki insha Allah.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, mutum ne ya tashi da asuba zai yi sallah sai ya gama maniyi. Shin zai iya wanke maniyin ya tafi masallaci haka ko kuma sai ya yi wankan janaba?
A sai wankan janaba. Ai dole sai wankan janaba, tunda mafarki ke ne ko? Haka sai ya je wankan janaba sannan je yi sallah, abin da mutum zai yi ke. An fahimci wannan ko? Sai dai har ya sa a ya gani to sai ya sallah shi, je wanka sannan ya zo ya sallah bai shi. Sannan ko da jami'i zai wuce shi sallah ya wankan sannan ya sallan shi kadai, ya samu shafallan jami'i insha Allah. In ɗabi'a shi zuwa masallaci a jami'i tare da shi ko? Haka zai duka shi. To shikenan ko insha Allah. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.